Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. So kamar kullum za mu gabatar da darasi akan conditional statement a cikin wannan tashanmu mai albarka, CS Master. So sai a biyo mu a ga yadda darasin zai kasance. So da farko muna da mun riga da mun yi creating folder mu mai suna init.js. Sai mu shiga cikin folder mu, gashi nan. Ga wannan namu, ga file namu na JavaScript, sai mu shiga ciki. Za ka yi right click, sai ka zo wajen open with, ka zaɓi text editor da kake so ko kuma IDE da kake so ka buɗe wannan file naka. So a nan za mu ɗauki notepad, a ciki muke so mu buɗe wannan namu. Sai mu yi clicking akan notepad. Masha Allah, kamar yadda kuke gani, za mu goge wayannan abubuwan. Za mu gabatar da darasi akan conditional statement. Me ake nufi da conditional statement? Wato idan aka ce conditional statement, ana nufin wasu zantuka ko kuma code wanda da shi ake amfani wajen zartar da wani sharaɗi ko kuma wani shawara. For example, alal misali, a ce shekarun mutum 10 ne. So sai ka zo kana cewa idan shekaran wane ya kai 18, idan ya kai 18 ko kuma sama da 18, yana da daman riƙe babban waya. In har bai kai ba, so bai da daman riƙe babban waya. Ka ga a nan kana amfani idan ya kai ɗin shine if statement a programming. If age na mutum equals to greater than or equals to 18, sai kana cewa za a ba shi daman riƙe waya. So idan bai kai ba fa, else kenan. In har shekarun shi bai kai 18 ko kuma bai fi 18 ba, bai da daman riƙe waya. So in har ba a fahimci wannan bayanin ba, insha Allah a practical ɗin za mu nuna muku daki-daki, insha Allah kuma za a fahimta. So yanzu bari mu yi declaring ɗin variable namu. Mun yi bayanin yadda ake declaring variable a darasinmu na baya. Da farko za ka kawo keyword na var, sai ka ce age, ka ce 25. No, bari mu ce 18. Age. Wato a nan mun yi declaring variable namu, sai muka yi declaring variable namu mai suna age, sai muka yi initializing, muka mar assigning value 18. Yanzu a nan if statement namu zai kasance. Mu ce if, ana gani ko? Sai open bracket age, wato idan abin da age yake riƙe da shi, mene age yake riƙe da shi? 18 ko? Less than Afuwan jama'a, muka ce if age greater than or equals to 18. So mun rufe bracket namu, sai ka buɗe curly braces. Wannan shine curly braces. Sai ka ce alert. Sai ka ce you are allowed to use smartphone. Mu rufe bracket namu, mu samar semicolon, sai mu zo mu rufe curly braces namu. So wannan yanzu a taƙaice mun yi if statement. Masha Allahu, yanzu mun yi if statement namu. So a nan kana cewa idan age variable namu da muka bashi value 18, idan age ɗin, value na age ɗin ya fi 18, ko kuma idan daidai yake da 18, sai a ciro mana sakamako "You are allowed to use smartphone." Wato a nan kana cewa idan shekarun mutum ya kai ko kuma ya fi 18, sai ya cire mana sakamako a cikin dialog box, ya cire mana wannan rubutu na cikin string, rubutun string ɗin nan ya cire mana shi. Yanzu bari mu yi saving, Control S, sai mu je mu yi running ɗin shi a browser mu gani. In ka zo kan file naka, sai ka yi right click, sai ka zo ka yi open with, sai ka zo Google Chrome. Masha Allahu, ana ganin dialog box ɗin, ga shi nan wannan baƙin abun. Ga rubutun da muka sa a cikin alert, muka ce "You are allowed to use smartphone." Kun ga statement namu ya zama evaluated to true. Ya kasance statement ɗin ya gaskanta, ya zama gaskiya, ya yi daidai kenan. Ban san ta yadda zan sa muku ba. Statement ɗin ya yi daidai da variable namu. So shi ne ya cire mana "You are allowed to use smartphone." Bari mu sake refresh ku gani. Kun ga ya cire mana a cikin dialog box "You are allowed to use smartphone." To haka if statement yake kasancewa. Sai kuma akwai else. Else ana amfani da shi idan statement na if ɗin bai zama gaskiya ba. So idan statement na if bai zama gaskiya ba, block of code na else shi zai yi running ya ba da result ɗin. Bari mu ce else, else. Ga yadda ake rubuta else, shi ma mu buɗe mishi curly braces haka, sai mu ce alert, ce "You are not allowed to use smartphone." Sai mu rufe curly braces namu, mu yi Control S, sai mu zo mu yi refresh na browser.
Still dai result na ɗazun yake cirewa. Don me yasa? Sabida condition ɗin is evaluated to true. Bari mu canza value ɗin daga nan. Mu ce 15. Kun ga idan muka ce 15, a nan age kuma 18. Idan age, shekarun ya fi 15. Bari mu ce no, nan za mu sa 18, sai nan ya kasance 15, nan ya zama 15. Muna cewa idan age 15 ɗin nan idan ya fi 18 ko kuma daidai yake da, afwan, ba haka ya kamata ya zama ba. Nan ɗin zai zama 18 ɗin. Nan kuma mu zo mu sa mishi 15, mu ce 15. Nan kuma a maimakon greater than sai mu sa mishi less than. So value da wannan yake riƙe da shi, value da age namu yake riƙe da shi 18 ba. So idan 18 yana kasa da 15 ko kuma yana daidai da 15, ya ciro mana da "You are allowed to use smartphone." In kuma zancen ba haka ba, ya zo cikin block na else sai ya cire mana. Kun ga a nan the statement is false because 18 is not less than or equals to 15. So it will skip, zai bar block na if statement sai ya zo block na else statement. Sabida idan zancen gaskiya ne, ya cire mana wannan sakamakon. In kuma zancen ba gaskiya ba ne, ya zo ya cire mana statement na cikin else. Bari muyi Control S muyi saving, mu je cikin browser mu muyi refresh. Muyi refreshing, muyi refresh. Ana ganin abin da ya cire mana: "You are not allowed to use smartphone." So haka ake amfani da if else statement. So bayan else, kafin else akwai abin da ake amfani da shi, else if ko if else ne. Ina zuwa, yauwa, ba if else ba, a JavaScript ɗin else if ne. Bari mu goge wannan statement ɗin gaba ɗaya. Mu ce var, mu ce course, mu ba shi value 1. Sai mu zo cikin if statement nan mu ce if course, idan value da course yake riƙe da shi equals to 2, idan ya yi daidai da 2, ya cire mana wannan. Bari mu yi amfani da document write, document dot write. Sai mu ce HTML tutorial. HTML tutorial. Yawwa, sai mu zo mu rufe curly braces namu na if statement. So kun ga nan idan value da course yake riƙe da shi idan ya yi daidai da 2, ga abin da muke so ya cire mana. Kun ga nan Value da course yake riƙe da shi 1 ne. 1 kuma ba yadda za a yi ya zama daidai da 2. Kun ga statement ɗin is false. So ba zai cire mana a browser ba. Sai mu je else if, else if, else if, sai mu ce else if course, else if, sai mu ce course equals to 3. Sai mu canja mishi nan mu sa CSS. Wato a else if, tunda zancen farko ba gaskiya ba ne, so sai ya zo mana zance na biyu, shi ma ya duba ya gani. Tunda na farkon ba daidai ba ne, ya zo ya duba mana na biyu ya gani shin zancen haka ne? To kun ga nan zai zo ya duba value da course yake riƙe da shi ɗaya ne. To ɗaya yana daidai da uku? Kun ga baya daidai da uku. So zai yi skipping ɗin wannan statement ɗin. Sai ya sake zuwa, bari muyi copying ɗin wannan. Sai muyi pasting ɗin shi. Mu canja mishi value, mu ce 4. Nan kuma sai mu sa mishi JS, wato JavaScript kenan. Idan tunda na biyu ma zancen ba haka ba, sai ya zo ya duba mana na uku. Value da course yake riƙe da shi 1 ɗin, ɗaya yake da 4 ne? Kun ga ɗaya baya daidai da huɗu ai. So a nan ma zai skipping. Haka za ka ringa ta jera else if, else if, else if har izuwa ƙarshen. Idan ka zo ƙarshe shine za ka yi amfani da else. Else a ƙarshe ake amfani da shi. Za ka ce else, else, else shi zai duba condition na if ya gani. Idan condition na if bai zama true kuma ya cire mana sakamako ba. Condition na else if ma bai cire mana sakamako ba. To else shi kuma zai cire mana sakamako. Kamar haka. Bari mu ce document dot write mu ce none kenan. A cikin if da kuma else if, else if, ba statement da ya zama true, ya kasance gaskiya, wanda zai cire mana abin da muke so. Sai ya cire mana none, ko ɗaya bai kasance gaskiya ba. So za mu yi Control S mu yi saving, mu je mu yi refresh na browser mu. Kun ga none, ya cire mana none. Wato a cikin statement na if, statement na if is not true, statement na else if na farko is not true, statement na else if na biyu is not true. So zai cire mana statement namu na else. Idan duka statement ɗin ba gaskiya ba ne, ya cire mana statement na else. So haka ake amfani da if statement, else statement, else if statement. So da fatan an fahimci komai da komai. Idan kuma akwai inda ba a gane ba, sai a tuntuɓe mu ta wannan number da za mu bayar. In sha Allahu mu kuma za mu iya bakin gwargwadon mu mu ga mun koyar da ku. 081 49 715017. So sai mun haɗu a wani sabon darasin namu.